Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, mune muku kowa da kowa fatan alkhairi, mune muku kuma barka da wannan rana mai albarka. Barkanmu da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum yadda ake ta ƙoƙari ana fitowa da sirrurruka da asurarai, to insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito muku da wani muhimmin sirri insha Allahu. Wannan sirri da kuke ganin shi fa'ida ce ta gagara badau. Dafa'i ne na tashin hankali wannan. Mutum ko tsafi yake yana jifar ka, ba za ta kama ka ba in dai ka aikata wannan sirri kamar yadda aka faɗe shi insha Allah. Insha Allahu haka za a saurara, da fatan za a samu kyakkyawan nutsuwa da fahimta a cikin wannan sirri. Saboda wannan fa'ida tana da amfani sosai ƙwarai da gaske, sai a yi ƙoƙari a saurara a ji yadda ake aikatawa. To da fari dai insha Allahu, idan kana so ka aikata wannan sirri, farar takarda za ka samu. Idan ka samu farar takarda, sai ka samu tawada da alƙalami. Kuma insha Allahu abin da ake so, wannan aya da aka gani tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, za a ga aya ɗaya ce amma an kasa ta gida tara. To yanda dai take haka za ka rubuta ta. Alkhabisati lil khabisina, sai kuma wal khabisuna lil khabisati, wa ɗayyibatu lid ɗayyibina, wa ɗayyibuna lid ɗayyibati, ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Haka za a rubuta insha Allahu, daidai nan za a tsaya. To idan aka rubuta wannan sirri kamar yadda aka yi faɗi insha Allahu, amma ka daure ka yi ƙaramin rubutu saboda duk takarda guda ka datsa ta daidai da ka san za ka iya ƙaramar laya wadda za ka iya haɗiya, ba wai babban laya ba. Ba wai babban laya ba, ƴar ƙaramar laya wadda za ka iya haɗiyar ta. Saboda haka in ka haɗa ka gama, za ka ɗauko ainihin farin zare ka naɗe duka layar guda. Kaga za ka samu laya guda tara kenan. To insha Allahu daidai yadda za ka rinƙa haɗewa da guda guda ba tare da ka takura ba, sai ka ɗan jiƙa ta. Sai ka ɗan jiƙa ta don ta ɗan yi taushi taushi, ka ji daɗin wucewa insha Allahu. Wanda bai iya rubuta ya sa alaramma ya rubuta mashi, a yi mai ƙaramin rubutu. In aka yi ƙaramin rubutu, za ka ga insha Allahu idan aka naɗe ta, za ka ga da kaɗan za ta fi girman wake in an dafa shi. To kaga kau insha Allahu layar dai da aka ce kamar girman wake in an dafa shi, insha Allahu ai za ta haɗu. Ko da ainihin za ka iya sa ruwa ka kora da ita ta bi, insha Allahu. To 'yan uwa, in dai aka sha wannan sirri insha Allahu, ko maye ne, duk irin maita ce kurwarka ta fi ƙarfin shi insha Allahu. Dukkanin jefe-jefen da mutane za su rinƙa yi a kanka ba za su samu nasara ba. Allah zai ba ka kariya insha Allahu. 'Yan uwa, a jarraba wannan sirri, sirri ne mai girma ƙwarai da gaske. 'Yan uwa, ba don kada mu cika ku da bayanai ba ko kuma da kirari ku ce ko muna kirarantawa ne, a'a. To 'yan uwa, an ce inda babu ƙasa, to wasu suka ce nan ake gardama kokowa, wasu kuma suka ce nan ke ba a shuka. To ala ayyi halin dai 'yan uwa, Daga nan muke taƙaita wannan bayani, 'yan uwa. Saboda haka masu neman ƙarin bayani sa tuntuɓe mu ko su yi magana ta YouTube. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.